Eh, madalla. ‘Yan mata, wayo, yau kun haɗu da ɗan gata.
Da farko a gaskiya na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske a farkon haɗuwanmu da ita, wanda na ji daɗi ƙwarai da gaske a wannan lokacin. So kuma sai ga cikin ikon Allah sai dai amince da soyayyata zuwa gare ta.
Wayo, Eh, madalla.
Haɗu a kasuwa ne. So ina ga na je siyan wani abu ne. So kawai sai na ganta. So a lokacin da na ganta ma, ka san sometimes za ka ga mace kana so, amma sai ka ringa jin nauyi ko kuma ka ringa tunanin cewa idan ka nuna mata so za ta iya discouraging ɗinka. Wani zubin rashin tayi akan bar arha. So in tafi kawai ai ba wani matsala ba ne. Nake ce masa a'a, ba zan iya tafiya ba because tana tare da mutane. So ni kuma ina tsoron like irin mace ta yi discouraging na a gaban mutane. So a haka cikin ikon Allah kuma na tafi na mata sallama, na ce mata ina so ne magana da ita because tana cikin mutane kusan su huɗu ne tare da ƙawayenta. So haka kawai kana son magana da ita ko dai wani turo ka? Na ce no, sai na yi kusan sati ɗaya ma bata bari mun haɗu ba. So duba da irin jan aji, ka san yadda mata suke. So na yi ta ƙoƙari dai, so irin ƙoƙarin da nake na ci haka har Allah ya sa ta saurare ni, wai shi me yake tafe da ni ne. Ce kawai ni dai na ganki kuma na ji kin mun, kuma ina matuƙar son ki, kuma ban da wani buri da ya wuce a ce mun yi aure.
Wayo, eh, madalla. ‘Yan mata, wayo, yau kun haɗu da ɗan gata. Madalla, na ta daɗi kashe ni. Wayo, da wahala.
Eh, gaskiya na fuskanci wannan ƙalubale ƙwarai da gaske because a lokacin akwai wata ƙawarta ma da suke tare, a irin shigan da na yi ne ko a'a na zuwa ƙasa ne na tunkare su ko me I don't know, ban sani ba.
Wani irin shiga ne?
So na yi wata shiga ne wadda like irin ban dai sa manyan kaya ba. Ka san majority mace takan fara duba yanayin martaban kayan da kake tare da shi. So idan wannan kala ne wanda ya kamata a zauna da shi, za a iya zama da shi. Duk da yana kamar suka mana wani sunaye iri daban-daban, duk da irin hadarin kajin da na sha kallo a wurin ƙawayenta. So haka bai sa na yi ƙasa a gwiwa ba ganin cewa na gaya mata saƙon zuciyata.
A wani lokacin da ka ganta tare da ƙawayenta kuma ka jajirce a matsayin ka na namiji ka je ka tunkare ta ka ce kana so.
Na'am.
Shin a wani lokacin ne ka isar da saƙonka ko kuwa namba ka ansa sai da ta je gida kuka yi waya ka je gida ka bayyana mata irin abin da yake cikin zuciya?
Nauyi da kunya ya hana ba zan yi wannan ba, amma na yi duk irin a matsayina na namiji, na yi duk wani salo namu da muke yi ganin cewa mu karɓi namban 'yan mata. So kuma na yi, kuma Allah ya sa ta amince kuma ta karɓi namban. So bayan ta tafi gida ne sannan muna waya yau da gobe har ya sa ta ban dama, sannan na gaya mata, ita ma da kanta ta fahimci dai ga abin da yake tafe da ni. Har nake gaya mata cewa ai duk mutumin da yana son ka, so ina ganin ai baka da masoyi irin sa. So haka ma dai ta ce to za ta yi shawara. Na ce a wani shawara kuma? Ci ne ki wani abin alkhairi ne fa, ni fa da aure na zo miki, ba wai maganin soyayya ba ne. So da haka we have to know, ki san ki duba. So a lokacin ma kawai sai take nuna mata cewa ai ta bata ma da lokaci na. A haka ma din kuma na sai ta kira da text da me, ba abin da ba.
Daga baya ta yi lokacin?
Kai, ina ba ta yi ba. Na dai sha wahala sosai, da kyar dai ta karɓi saƙona.
Wayo, wayo, wayo Allah, daɗi kashe ni, wayo, wayo, wayo Allah, daɗi kashe ni, wayo, wayo, wayo Allah, daɗi kashe ni. Na san duniya tana da faɗi, ai kuma tana da daɗi, don haka ba zan kashe kaina ba, ba zan bari ta juya ni kamar waina ba dan zaki.
To a gaskiya na ji daɗi sosai, amma a wannan lokacin ban iya bayyana mai da cewa na ji daɗin zuwan shi ba. Don ban ma fahimta da cewa shi da ni yake son magana ko da sauran waɗanda nake tare da su yake son magana ba. Sai ɗaya na je ya ce assalamu alaikum. Sai ɗaya duka mu dai muka waiwayo. Muna tafiya mu hito kasuwa, su kuma za su shiga kasuwa. Sai gashi mu gab da gab bakin gate da shi. Za su shiga, mu kuma za mu hitowa. To sai ke cewa ‘yan mata assalamu alaikum. Sai dukkanin mu muka juya, to ba a san da wa ake magana ba. Sai dai shi karan kanshi da ya nuna da cewa da ni yake son yin magana. To ka san kuma da lura ɗan adam, baka ganin mutum kai tsaye, baka san ko wane iri ba ne.
Kai mai walakanci, sai na tsaya da saurare shi, na ji abin da ke tafe da shi. Har dai muka gama magana da za mu yi, dai muka exchange in lamba, ya wuce, ni kuma sai na wuce.
Ya Allah ka ba mu namu, raba mu da babu. In ka ba mu namu, rabbi raba mu da babu. Na ce ka ba mu namu, rabbi raba mu da babu. In ka ba mu namu, dan darajar ka raba mu da babu.
To, ka san waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Ko da a ce na bashi lambar wayata, ka gani ban san ma'anar shi zuwa gare ni ba, sai in shi karan kanshi ya furta ya ce ga abin da yake so daga gare ni. Yana iya yiwa kila ya gani na iya burge shi, ko kuma a'a, ya gani yana so na, soyayya za mu yi, ko kuma abuta, ko kuma aure yake so. Kaga wannan dole ta wurin magana da za mu kama yi nan na zan iya fahimtar wani irin tafiya za mu yi da shi.
Wayo, eh madalla. ‘Yan mata, wayo, yau kun haɗu da.
Na gode ma Allah, kuma na ji daɗi sosai da ya ce har ya gani ya aminta da ni, ya ga halaye na da cewa na yi mai, har ya iya tsayawa ya ɓata lokacin shi har ya yi magana da ni, ya anshi lambata, mu yi exchange in contact da dai sauransu.
Gata, madalla, na ce daɗi kashe ni.
Gaskiya eh, to na yi bacci bai bacci ba, dan ina ta tunanin shi. Ina laifi mutum ya ganka ya ce yana so, koda da wasa ne. Kaga ai zaka yi ta tunanin mutum ya kira ka, ya kira ka, da ma bai kira ni ba, ni na kira shi daga baya.
Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni, ai gwanda daɗi ta kashe ni. Daɗi kashe
A gaskiya ni dai da na gan shi dai da farko, ya ci wanka, ya ci gaye, ya ci mi, ya ci mi, ya dai burge ni gaskiya. Ko da a ce bai ce yana so na ba, na ɗaya kira shi ɗin mu gaisa, irin gaisawa nan dai ya dai fahimci dai abin da.
Daɗi kashe ni. Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni, ai gwanda daɗi ta kashe
To a gaskiya ina son miji dogo, ina son fari kuma. Sannan ina son mai saje kuma ba ƙazami ba, wanda ko makaho ya gan shi ya ga.
Ai gwanda daɗi ta kashe ni.
A'a, to shi gaskiya Malam Nafi'u shi ma in dogo ne, amma kuma ba irin farin nan sosai ba. Kuma ɗan gaye ne gaskiya, dan ya iya wanka. Ko kai karan kanka in kan gan shi za ka yaba da wankan da yake yi.
‘Yan mata, wayo, yau kun haɗu da ɗan gata.
A'a.
Somebody there, be ready to share. Daɗi kashe ni. Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe.
Idan zai nemi matan aure, yakan yi ta ne domin yana baiwa Ubangijinsa zaɓi ne akan irin matan da zai zauna da ita. A gaskiya ban da wani buri da ya wuce in samu mace mai addini, mai haƙuri, because su suka yi ƙaranci a irin wannan ƙarni da muke ciki yanzu. So the moment kana son mace, za ka iske ba wai kai ɗin take so ba, abinka ne take so. So ban da wani buri da ya wuce in samu mace mai addini wadda za ta san darajata, ta san darajar iyayena, kuma idan muka haifi 'ya'ya za ta yi ba su tarbiyya.
Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni. Ai gwanda daɗi ta kashe ni. Kai, na ce daɗi kashe ni. Wayo.
Gaskiya ta cika su gabaki ɗaya daga complete 100%, wanda haka ma ya sa ni wani zumuɗin da ni duk yanda zan iya fitowa in nuna mata nata kamar na yi sauri ne, wanda ni ban ƙi ma ta bani dama na turo ko da kuɗi ne a yi mana tambaya ba, amma sai take cewa in ɗan dakata dai a yi ba a sau duka yaushe aka haɗu. Na ce to wani zubin rashin abin nan akan bar wani abu a kai, so kawai ki bari ni muyi sauri ma abin nan, because kada in yi wasa wani ya zo shi mun irin ka gane a iso shi ne.
Wayo Allah daɗi kashe ni. Wayo. Wayo, wayo Allah daɗi kashe ni. Wayo.
Eh, so aƙalla yanzu mun kai kusan wata 4 da haɗuwa.
Wayo, wayo Allah daɗi kashe ni. Wayo, wayo, wayo Allah daɗi kashe ni.
Gidansu ba a san da ni ba, muna soyayya ne. So amma ina da burin a san ni a gidansu. Domin wannan shine mataki na farko kenan.
Yarinya tashi mu je ga wuka da nama.
Namiji na ce kai, I want to make money, yeah, I want to beg body. If you want
Dalilin da ya sa ban nemi in tafi gidan ba, so da yake kusan kullum idan na yi mata magana sai da ma ɗan dakata ne, because karatun da yake gabanta ne, because ba ta son karatun ya samu issue ne. So wanda idan na fito, so iyayenta sun sani, ita ta sani cewa zo a gidan za su ba shi dama ne. So duba da karatun da take ne kuma tana so ta cika wannan buri nata, because dama ita mace ce wadda take son karatu, mace ce mai son karatu fiye da kake tunani. So dan da yasa na ɗan dakata zuwa kamun ta ƙara karatun.
Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni, ai gwanda daɗi ta kashe ni. Na ce
Gaskiya bana wannan tunani because na san wace ce ita. Mace ce wadda idan ta ma alƙawarin tana son karatu za ta zauna da kai ko wane ne kai. So haka ma imaninta ne kawai da na gwada na san cewa ban da wani matsala. Kuma a irin zaman da muke ciki yanzu, idan har mace tana yin ka 100% to baka da problem kai namiji.
Kashe ni, wayo, wayo, wayo.
Eh to, wannan kuma ka san ita rayuwa yadda take, so sometimes idan zaka je zance gurinta, a ita ta san hanyoyin da za a iya bi, ba dole ba da sai a kofan gidan.
In kuka bani sai na ci, har na samu sai na ci.
Eh, gaskiya akwai matsala ƙwarai da gaske, amma abu da ya fi dacewa shine kawai tunkara kofan gidan, kuma gidan su sani mu ma fa samu wannan jin daɗin da kuma wannan gatan.
Daɗi kashe ni, wayo, wayo, wayo Allah, daɗi kashe ni, wayo, wayo, wayo Allah, daɗi kashe ni, wayo, wayo.
To gaskiya illa ne. Don saboda tun farko dai abun da ya faɗa na cewa in na bashi baki ya zo gidanmu za a iya dakatar da karatun nawa. Ka san wasu uwaye da zarar mutum ya zo ya ce yana son ɗiyansu, to za su iya bincikar shi su ga ina ya hito ko kuma ɗan waye ko kuma kaza ka tambayan bincike bincike dai har a gane inda ya hito da kuma waye gidansu ko kuma ina ne asalin shi. To wasu uwayen za su iya ba da baki nan take su ce mutum ya fito, alhali shi budurwan da saurayin ba wani jimawa sun kai suka fahimci juna irin haka nan sosai, babu soyayya tsakanin su. Ka gane, wasu na iya cewa a fito lokacin za a iya yin aure ko kuma a'a bayan 'yan watanni haka ko kuma zuwa shekara. Dan yanzu ma da wuya ma yanzu ka je biɗar yarinya in dai ka gabatar da kanka wurin uwayenta a kai shekara ba su ji kai wata magana ba, gaskiya za su dakatar da kai.
Wasu ma sukan ɗaura Wasu ma sukan ɗaura aure a lokacin da aka zo a tambaya.
To ka gani.
Ko kuna tsoron wannan ranar ne?
A'a, ai ba tsoro ba ne, ai duk alheri ne. An je tambaya an ɗaura aure, amma ni dai gaskiya a ban son irin wannan. Na yi da son komi a bi shi mataki mataki. Aka zo tambaya tambaya aka zo, aka zo sadaki sadaki aka zo, har Allah ya kai da lokacin da za a taru a ɗaura auren kowa ya watse.
Allah ku bani wiwi da ‘yan mata irin siriri, ban zo duniya in sha wuya ba, dan haka wallahi ba zan sha wuya ba.
Eh to, karatun alhamdulillah ya kawo ƙarshe don mun kusa gama yanzu da mun yi exam ɗin ga za mu hita insha Allah.
Madalla. ‘Yan mata, wayo, idan kun haɗu da ‘yan gata.
Eh to, a wannan lokacin gaskiya a yanda na gan shi ya burge ni sosai kuma na ji na kamu da son shi fiye da tunaninka. To a wannan lokacin gaskiya ina tare da samari zan ce maka kala kala.
Ba guda ba.
A'a kai kuma ya za ka ce ba guda ba sai ka ce mai dozi.
To samari masu sauraron mu su za su fassara wannan maganar taki. Kin ce kina tare da samari. Kin ga inda ce ki ina tare da saurayi an san ɗaya ne, amma kin ce kina tare da samari. Su nawa ne? Su nawa ne?
To ai ka san tsakanin mata da maza kowane na tara samari, mazan ma na tarawa haka ma matan ma na tarawa.
Nawa kin tara?
A'a, ni na ba su da yawa. Wa'inda ni tara ba su wuce uku ba.
Shi an na nawa? Shi an na huɗu?
Shi an na huɗu.
Shi an na farko ko tsakiya ko ƙarshe?
A'a to, shi an na huɗu da lokacin amma da ya zo kuma duk sai ya buge su.
Yanzu ba kya tare da kowa, shi kaɗai ne?
A'a, shi kaɗai ne insha Allahu.
Kana da tabbaci, ka samu tabbaci da ƙarfin gwiwa cewa kai kaɗai ne ba wani?
Gaskiya ina da tabbacin haka.
Meye tabbacin ka?
Tabbaci na sosai irin yadda take bani kulawa a kusan kullum idan na zo da kuma irin yadda muke magana a kai shine kawai tabbaci na akan wannan.
Wayo, eh madalla. ‘Yan mata, Wayo, yau kun haɗu da ɗan gata. Madalla.
Gaskiya ban taɓa samun wannan ba. Hasali ma ita mace ce wadda idan ta ce maka eh eh ne. So ban taɓa samun wannan matsala ba.
Yanzu dai kana da tabbacin cewa
Na ce daɗi kashe ni, wayo da
Abu wuce ma tsawon sati ɗaya har shekara guda.
Ba kya tsoron abin da zai je ya dawo?
Ami zai je ya dawo ko na san ba mai kira na in ba shi kaɗai ba.
Kashe ni. Na ce daɗi kashe ni, wayo, wayo, wayo Allah.
A lokacin da na ganta na nuna mata cewa ta yi haƙuri ta saurare ni mana. Because duk mutumin da nuna maka yana son ka bai kamata a ce ka wulaƙanta shi ba.
Yanzu ka ƙaddarta cewa ba a gaban kowa kake ba.
Na'am. Ya kamata a ce kin saurare ni kuma ki fahimce ni. Har ga Allah ina son ki, ni masoyinki ne kuma ni mai son farin cikin ki ne. Haba, ki saurare ni idan har kika taimake ni kika amince da wannan abin to zan fi kowa alfahari da wannan. Ba ni da wani buri da ya wuce ki kasance uwar 'ya'yana. Idan har kika amince man da haka, so tabbas na miki alƙawarin cewa zan aure ki kuma ba ni ba ke ba kishiya insha Allah ke kaɗai ce. Takalmin kaza matuƙar raba gimbiya sarauniyar matan jihar Kebbi gabaki ɗaya duka.
Ban zo duniya in sha wuya ba, dan haka wallahi ba zan sha wuya ba.
So a lokacin kawai sai ta amince da soyayya ta kawai ta ji wani abu a ranta kawai.
In kuka bani sai na ci, har na samu sai na ci, yarinya ta
Ai kana kallon ta ne kake dole akwai ansa da ta baka a
Eh, wannan gaskiya ne. Eh, akwai amsa da ta bani.
Ci gaba da kallon ta. Aisha, muna so irin waɗannan zafafa kalaman da ya amfani da su.
Na'am.
Muna so mu ji. Shin ke wani irin martani kika wasu a mai? Kamar yadda kuke kallon juna a yanzu haka. Saboda kuna yi ne masu sauran mu suna ji kamar suna kallon ku.
Haka ne. To da farko dai da na tsaya dai na saurare shi, na saurari kalam, na ga duk sun cika mini kunne, duk ya ruɗa ni ma kwata-kwata, sai na ji shin ina ma nake ma. Abu.
‘Yan mata, wayo, yau kun haɗu da ɗan gata.
Dan saboda na ji daɗi sosai irin kalaman da ya yi ta zuzuta ni, ya yi ta nanata ni, ya yi ta dai yaba ni dai irin dai.
Kalle shi, ki ba shi ansa a wani lokacin da yake
Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni, ai gwanda daɗi ta kashe ni, daɗi kashe ni.
za ki kalle shi ne sai ki ba shi ansa irin wanda ki ba shi a lokacin farko.
Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni, ai gwanda daɗi ta kashe
Eh to asa da na bashi na ce to yayi.
Shi fa za ki kalla. Ba ni yanzu ba tsakiya nake ba. Yanzu ku kaddarta cewa haɗuwa kuke. Yanzu yadda ya kalle ki yana faɗa miki irin kalaman soyayya, a haka za ki kalle shi ki faɗa mishi ansoshin da suka dace da shi a wannan lokacin da kuka zauna.
To, da na yi shiru dai na saurare shi har ya gama, sai na ce mai to yayi habibi na, na gode sosai da irin ɗaɗani da kake da kuma yaba ni ɗin da kake, na ji daɗi sosai. Sannan ina maka albishir da cewa in har ka ga ban aure ka ba, to sai dai in na mutu ko kuma kai ka mutu. Amma muddin muna tare, muna numfashi a duniya, ina nan kana nan, to abun da zai raba auren nan namu to yana da wuya gaskiya, sai wani ikon Allah.
If you want to be somebody, then be ready to share body. Kashe ni, wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni, gwanda daɗi ta kashe ni.
Ni ma jin duka abin kawai na ji wani iri ne a jikina, ka gane? Ka samu mace wadda ke son ka to ya gama maka komai. To mafi yin jin daɗi a duniya shine ka samu mace ta gari. So da wannan idan na tuna nakan ji alfahari da ita a kowane lokaci. So shi yasa kuma idan har ta ce eh, so na san ban da wani matsala akan wannan.
Ai kuma tana da daɗi, don haka ba zan kashe kaina ba, ba zan bari ta juya ni kamar waina ba, dan zakin madara daban da koko, rubutun arabi daban da boko, juya ta ta baya ka bata to.
Eh to ka san ita rayuwa dole ne yau da gobe ba a rasa wannan saɓanin da ake samu. Eh, mun taɓa samu kusan sau ɗaya ne ma ko sau biyu ma ina ganin. Ni mutum ne wanda har ga Allah idan kika ce zan zo, so bana son ki disappointment ɗina because ina respecting ɗin alƙawali ƙwarai da gaske. So wani zubin idan na zo ƙofa in ta kira ta yi ta ringing, ta yi ta ringing ba ta ɗaga ni kuma wani abin baya. So jiro ne bana dan har ga Allah bana jin daɗi ne. So idan har babu lokacin so eh ki gaya mun bari sai gobe. So wata rana ba zan manta ba lokacin da na zo duk sauro ya ciccije mun ƙafa na rasa yadda zan yi na jawo shi haka ma na tashi na tafi. Sai bayan na isa gida ne sai ta kira ni wai in yi haƙuri menene. So a lokacin ma na yi kusan sati ɗaya ma ban kira ta ba. Na yi fushi. Ta dawo tana ta turo min text menene menene in yi haƙuri mana. Haba ai ba a san ni da kaza kaza da wannan ba. A haka dai Allah ya taimaka muka samu fahimtar juna kuma muka dawo. So shine abu na farko.
Da na san raina ya ɓaci a wannan lokacin. Then abu na biyu, akwai lokacin da ina ƙofan gidan kawai sai wani yayanta da ya fito sai ya gani irin before ta fito kenan. So dama already ka san gidan ba a sani ba. So da ya fito sai ya gani yake ce min, "Wa nake jira?" So a lokacin sai na noce kai, ya ce, "Malam, da kai nake magana, wa nake jira?" Sai nake gaya mai cewa ga wanda nake jira. Kawai lokacin kawai ce in tashi in bar gurin. To a lokacin raina ya ɓaci ƙwarai da gaske. So lokacin na san illar kana son yarinya gidansu ba a sani, because komai na iya faruwa, anything can happen. So a lokacin ma na yanke shawarar cewa a gaskiya kina ƙara karatun nan, kin ji abin da yake tafe, because na fara gajiya. So kin ji ka ji abin da ya faru.
Na'am.
Wayo, wayo, wayo Allah, daɗi kashe ni. Ya Allah ka
A'a, ai ka san na riga na faɗa maka tun farko ba mai kira ko kuma ba mai zuwa.
Ai ana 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 ɗan yi ta bayan fage.
A'a, ai idan wani zai zo, ai zan dakatar da shi, sannan kuma in babu mai zuwa da wannan lokacin in ba shi ba.
To me ya hana a ɗauki wancan shawara?
To da wannan lokacin da ya zo in nan, ka san in mutum zai zo wurinka, mutum mai mahimmanci, dole ka tsaya ka shirya kanka, ka yi wanka, inda shi ba idan ya ganka. In ko baka son mutum ka gan shi tsaf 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 ko bai da ko sisi dai, ka ga mutum dai tsaf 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 ya ci wanka ya ci gaye.
Madalla. ‘Yan mata, wayo, yau kun haɗu da ɗan gata. Madalla.
Eh to da wannan lokacin kaga da ya ta jira na ina bai ga na hito ba kuma yana ta kira na lokacin ina wanka, na je in yi wanka ko da na fito na iske wayan shi. To a wannan lokacin kuma ina ta sauri ni kuma in shirya in zo in tarar da shi. To ko da na zo na tarar ya riga ya wuce wa shi, bacci na tsula wanka, na sha turare, na sha mi, na sha mi, duk ya duk wannan ya tashi a banza da wannan lokacin. Ni ma sai na ji rayuwata ba ta yi daɗi ba, da kasa kwana na yi wannan lokacin. Har sai lokacin da ya ɗauki wayana na yi ta kiran shi, na yi ta kiran shi, na tura mai saƙo, na yi mi, na yi mi, duk dai lokacin nan dai a banza dai. Sai bayan dai da ya ɗan sauka, zuciya ta ɗan yi sanyi, tukun sannan ya ɗauki wayana muka yi magana.